Majalisar Dattawan Najeriya ta karɓi buƙatar Shugaba Tinubu na sake ciyo bashin sama da dala miliyan 516 don aikin titin Sokoto zuwa Badagry. Gwamna Bala Muhammad ya bugi ƙirjin cewa shi ɗan siyasa ne mai cin gashin kansa. Gwamnatin Amurka ta sauƙaƙa amfani da tabar wiwi wajen magani. Ga cikakkun labaran tare da ni Hamisu MD Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da wasiƙa ga Majalisar Dattawan Najeriya kan neman amincewarta domin karɓar sabon bashin dala miliyan 516. A cewar wasiƙar, za a karɓi bashin ne domin tallafawa aikin gina babbar hanyar Sokoto zuwa Badagry, wadda ke daga cikin manyan ayyukan gwamnatinsa. An bayyana cewa bashin zai taimaka wajen aiwatar da wasu sassa na wannan hanya mai tsawon kusan kilomita 1,000, wadda za ta haɗa jihohi da dama daga arewa zuwa kudu maso yamma a Najeriya. Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da naɗin Muttaka Rabe Darma a matsayin minista a gwamnatin Tinubu bayan tantance shi da majalisar ta yi. An naɗa Darma a muƙamin ne a wannan mako ta hannun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin maye gurbinsa da Ahmad Musa Ɗangiwa, tsohon ministan gidaje da raya birane. Yayin da yake amsar tambayoyi a majalisa kan giɓin gidaje da kuma sabunta birane, sabon ministan ya ce zai yi aiki tare da sauran masu ruwa da tsaki domin cimma manufofin da aka tsara. Sabon ministan, wanda ke da digirin digirgir biyu, ya taɓa riƙe muƙamin sakatare da babban darakta a hukumar PTDF, wato Petroleum Technology Development Fund. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana cewa shi ɗan siyasa ne mai zaman kansa kuma baya jingina da wata jam'iyya. Gwamnan ya faɗi hakan ne bayan ya karɓi baƙuncin tsohon gwamnan Anambra Peter Obi tare da wasu 'yan siyasa daga yankin kudu maso gabas a Bauchi. Gwamnan ya ce ganawar ta mayar da hankali ne kan haɗin kai da yadda za a yi aiki tare domin ci gaban ƙasa ba tare da la'akari da bambancin jam'iyya ba. Jam'iyyar Accord Party ta musanta rahotannin da ke cewa tana goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tana mai jaddada cewa tana goyon bayan gwamnan jihar Osun ne Ademola Adeleke gabanin zaɓe mai zuwa. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Maxwell ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja, inda ya ce babu gaskiya a zancen cewa jam'iyyar ta mara wa Tinubu baya. Ya ƙara da cewa Adeleke ne ɗan takarar jam'iyyar, kuma duk wata sanarwa ta goyon baya za ta fito ne a hukumance daga jam'iyyar ba jita-jita ba. Gwamnatin Amurka ta sanar da sauƙaƙa amfani da tabar wiwi wajen magani bayan sauya matsayinta a tsarin doka domin ba da damar ƙarin bincike kan lafiyarta da ingancinta. A sabon tsarin, an rage tsananin yadda ake kallon tabar wiwi a matsayin ƙwaya mai haɗari, wanda hakan na nufin za a samu damar amfani da ita wajen jinya, kuma likitoci za su iya yanke shawara cikin sauƙi bisa ingantattun bayanai, kamar yadda muƙaddashin babban lauyan ƙasar Todd Blanche ya bayyana. A baya, wiwi tana cikin rukuni na ƙwayoyi da ake ɗauka ba su da amfani a magani, kuma suna da matuƙar haɗarin amfani ba bisa ƙa'ida ba. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Dattawan Najeriya ta karɓi buƙatar Shugaba Tinubu na sake ciyo bashin dala miliyan 516 don aikin titin Sokoto zuwa Badagry. Gwamna Bala Muhammad ya bugi ƙirjin cewa shi ɗan siyasa ne mai cin gashin kansa. Gwamnatin Amurka ta sauƙaƙa amfani da tabar wiwi wajen magani. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.